Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ya sunan malam?
Har dai sunana Hassan Ismail, amma an fi sani na da Malam Hassan Mai Lemo.
Malam Hassan, menene sana'a?
Sana'a ta sai da kayan sanyi ne, kayan ruwa haka, lemo, ruwa da sauransu dai.
To ita wannan sana'ar, misali idan mutum zai fara ta, wani irin mataki ne na farko wanda zai taka wanda za a ce zai fara yin ta?
Gaskiya dai mataki na farko jari. Duk wata sana'a matakinta na farko jari za ka fara, sai kuma abubuwan da za su biyo baya. Sai ka yi haƙuri da juriya, ka jajirce har ka cimma gaci.
To kamar ita wannan sana'ar taku ta sai da kayan sanyi, lemo da ruwa da shauransu, idan mutum zai fara, a ganin ka zai fara da jari kamar na nawa?
Eh to, ya danganta da yadda mutum zai fara. In dai kana so dai kowace harka in za ka fara yi, so ka sa mata kuɗi da yawa sai ka yi achieving ɗin abin da za ka wannan. Amma don ka sa wa sana'a wani ka fara, duk da dai Allah ne dai mai yi, amma dai duk dai abin da za ka fara shi ka yi shi da gaske. Sai ka koma gefe ka yi ta addu'a Allah ya buɗa ma ya yassare ma.
To yanzu kamar irin su wa'annan lemukan da ruwan, akwai wanda za a ce kusan kamar ya fi kowanne tsada a ciki?
Eh mana, akwai, ai hawan hawa ne, farashi farashi ne. Akwai wanda suka fi tsada, akwai masu sauƙin kuɗi, akwai kuma 'yan tsaka-tsaki haka.
Za ka iya gaya mana guda ɗaya wanda ya fi kowanne tsada?
A yanzu dai wanda nake da shi wanda ya fi kowanne tsada Maltina ne, sai Fresho, sai Five Alive.
Kamar ita Maltina da Fresho ɗin, nawa nawa ne farashinsu a yanzu haka?
A yanzu a haka a wajena Fresho yana kai 27, Maltina kuma tana kai 4,300 a wanda nake da su yanzu. So ka san kuma kasuwa tana iya jujjuyawa, zai iya yiwuwa na je sun ƙara kuɗi kuma sun ragu ma ko suna yadda na san su.
Kasancewar an ce ita kasuwa sirri ce, kamar shi yanzu wannan Fresho ɗin da Maltina ɗin, idan kuka siyo shi, tunda na ga kamar paket paket kake siyowa, kowane guda ɗaya kuna cin nawa a kai?
Eh to, wannan sirri ne kuma a ita kasuwa sirri ce. Mu 'yan kiya-kiya ne, ba wanda yawa muke bi ba, kaɗan muke bi, mu roƙi Allah ya sa wa kaɗan ɗin albarka.
To mu koma ɓangaren ruwa, shi kuma ruwa yanzu wanne ne ya fi kowanne tsada?
Ruwan da ya fi kowanne tsada yanzu na steel ne, na steel mai zinc shi ma.
Nawa ne kuɗinsa?
Na steel mai zinc yana kai 13.
Guda ɗaya nawa kuke siyarwa?
A shi ba a sayar da shi pieces, shi packet ake sayar da shi, guda 20 ne kuma a ciki.
Abin da nake nufi, idan kun siyo shi paket ɗin, idan an zo ba kwa sayar da shi ɗai-ɗai?
Ba a siyarwa ɗai-ɗai, sai dai su faro, su sona da sauransu ake siyarwa ɗai-ɗai. Akwai abun da ba za ka sayar da shi pieces ba. Sai idan ma ka fasa ba wanda zai zo ya siya, sai ya zama ma gwari.
To kasancewar yanzu ana cikin yanayi na hunturu ko in ce sanyi, su ya yanayin kasuwar taku yake a yanzu?
Eh to, kasuwa mu abin da za mu ce kasuwa sai dai mu ce Alhamdulillah. Cinikin dai ba kamar wai yadda za ka ce da season ba. Ai mu kasuwar mu dama season ce, amma kuma Alhamdulillah muna samun masu biki ma muna rage ta da su. Kuma Alhamdulillah ana ma kwastomomi ko da yaushe suna ƙara zuzzuwan mana.
To amma tsakanin yanayin lokacin sanyi da na zafi, yaushe ne cinikin naku ya fi tafiya yanda ya kamata?
A lokacin zafi ciniki an fi ciniki mana. Kai ma kanka ai ka fi shan ruwa ko lemo lokacin zafi. Yanzu ai lokacin sanyi ne.
Yanzu kimanin shekaru nawa ka kwashe kana wannan sana'a?
Shekara ta 5 haka ina sana'ar sayar da kayan sanyi.
To bayan nan shagon naka da muka gani yanzu, akwai wani shagon kuma da kake sayar da irin wayannan kayan?
A wannan dai yanzu shi kaɗai ne. Sai dai wanda aka yi aka fara da su har kuma aka samu babban rabo. Allah ya ƙara mana babban rabo duniya da lahira.
To kasancewar ka na saurayi ko in ce matashi, gashi kana sana'a kuma ka dogara da kanka, ka ɗau kimanin shekara 5 kamar yadda ka faɗa. Wane irin jan hankali za ka yi ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a domin su faɗaka su ma su dogara da kansu?
Eh to, gaskiya dama zama haka kurin dama ba zai yiwu ba. Kamata yayi sana'a duk ƙanƙantar ta Kana juyawa ne ko kuma sana'ar hannu ce ma, duk ƙanƙantar ta ka yi ka dogara da kanka. Da yanzu ba mai baka fa, sai ka tashi ka nema. A daina raina sana'a matasa, a nemi na kai. Wannan shine jan hankali na ga mutane.
Eagle 24, garkuwar al'umma.